Ma yaqulu idza wada'a thawbahu, addu'ar da mutum zai yi yayin da zai cire tufafi. Duk wanda zai cire tufafi to ga addu'ar da zai, ana so ya ce bismillahi, ba wahala. Duk da zaka cire riga ko wando sai ka yi bismillah. Wannan riwaya ce Imam Tirmidhi ya fidda ita kuma sahihiya. Sannan kuma Ali bin Abi Talib da Anas dan Malik su suka ruwaito wannan riwaya daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Idan zaka cire tufafi sai ka ce bismillah. Ma ma'ana bismillah? Da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suturar da take tsakanin aljan da mutum, ma'ana shamakin da ke tsakanin aljani da mutum, kada aljani ya ga al'aurarka, kada aljani ya ga tsiraicinka, to shine yayin da mutum zai cire tufafi ya ce bismillahi. Manzo Allah ya ce idan qama ahadukum, idan ɗayan ku ya tashi zai cire tufafinsa, to ana so ya ce bismillahi, saboda in ka ce bismillahi nan, yayin da ka ce bismillahi nan to ka cire idan aljani bai zai ga tsiraicinka ba. Amma duk wanda ya cire rigarsa ko wando bai ce bismillah ba, to aljanun gidansa, aljanun ɗakinsa gaba ɗaya suna ganin sa tsirara. Kaga in shaidanu ne su je su ta dariya, in ba masu tsoron Allah ba ne, masu tsoron Allah ne za su kau da kai. To amma me shamakin da zai sa ba za su iya ganin ka ba? Kana cewa bismillahi za su kauce, saboda shaidanu ne su ba su a ce me bismillah. Haka kuma aka ce in zaka shiga ban ɗaki kai addu'a, dan kana yin addu'an nan to an kau da su, yayin da zaka buɗe al'aurarka to ba za su gani ba. Wannan shine sirrin faɗin bismillah yayin da zaka cire kaya.